Tattaunawa a dangane da abin da ya shafi gidan ma'aurata a wannan lokaci da matsalolin da suke faruwa a cikin gidan, wanda kuma Malama Fatima Tasallah Nabulisi Baƙo MFR, wacce ita ce muke kasancewa da ita a cikin shirin, take ba da shawarwari ga su ma'auratan. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan kasance da ku a wannan lokaci. Malama, sai a sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun tattauna ne akan namiji mai saurin fushi, wanda kuma insha Allahu a yau za mu tattauna akan mace mai saurin fushi, wanda akan shi ne malama za mu yi maudu'in namu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu sauraron macin wannan gidan TV na mai farin jini mai kuma ɗimbin albarka, muke muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malama, maudu'in za mu tattauna ne akan mace mai saurin fushi, wanda wata tun daga gida take da saurin fushi har zuwa gidan miji.
To, bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, a cikin wannan dai mu kuma da mun gama namiji mai fushi da shauransu, ba a ji mun faɗi wani ɗan matsaloli namiji ba. Mun san da yawa namiji in kaga yana fushi, akasarinsa gaskiya kasuwa ta yi zafi ko wata matsala ko kuma matar da ya ɗauko daman ci amma karɓi da haƙuri ne, ko kuma ya zaci abin ya ji zindima kashe kuɗi wata da ba abin da yake nema ba, duk dai da shauransu. Wannan akwai su killata muka yi muka ɗan takaita shi, saboda akwai mazaje, akwai muna maza wanda suke muna maza suka je su ƙara haɓaka su ɗauki wani matakai. To ita kuma a matan, a mace akwai fannin farko abin da yake sa mace fushi. A ga tana fushi haka nan babu wani dalili, to ana ɗan so a bincika kafin a je ga kuma iyaye ku yi nazari, akwai matsalar shedanu suna sa mata irin wannan tunzura da shauransu.
Kafin a yi mata aure.
Kafin a yi mata aure.
Na'am.
Sai an gane ta ke ya ta kaɗai tana wani fushi, tana yawan ciwon kai, tana wani, to a yi ƙoƙari kafin a je a danƙa ta a hannun ɗan mutane ya zazzage kashe kuɗi ya ko ya zai samu matsala, a yi ƙoƙari a kawai a gyara ta.
Na'am.
Za ta dawo fresh da daidai, ba wani abu ba ne.
Na'am.
Wannan na waje, wannan na kenan wanda ake gani kamar ba na cire wanda yake zuwa daga irin wato matsaloli suke faruwa.
Na'am.
Akwai kuma wanda yake faruwa wace yarinya ba ta da wata matsala, lafiya zo ta kai ta gidan miji, haka tana kunci. To kai mijin abin da ya kamata ka fara duba ka gani me yake kawo wannan. In ta ɓangaren ka ne ka gyara. Ke kuma a matsayin ki na mace bai kamata kwata-kwata shaida wani ɗabi'a gidan miji ba. Yana kawo mummunan ɓacin rai, yana kawo kuma sirya da gun ɗan adam. Domin namijin da ya fita je haƙilo a kasuwa ya dawo, i gwagwarmaya, i sha wahala, i zo ya same ki kina cika kina batsewa, duk wani shika-shikan munin ki ya bayyana. To tana ta fushi. Shi fushi ba da kyan ɗan adam. Ban taɓa na cewa kai fushi kai kyau ba, har abada babu. Domin fushi shiga shedan ce, wasu irin jiyoyi su bayyana, ido ya ja kuma duk su wannan, in hanci ma ba ƙato ya ƙara boɗarewa gaba ɗaya, ke kin zama dukkin wani gaba ɗaya da ke. In kuma dama an yi rashin sa an taɓa taɓa maya mayu ne, fuskar ta sake irin ki ta kamar an kwaɗa wa wato jar mage mari a fuskar ta, ta zama wata iri, kin ga kin cutar da kanki tun ba a je ko ina ba.
Na'am.
Mace abin da ya fi dacewa da ita, ta yi ƙoƙarin haɗiye fushinta daga gurin mijinta. Shi kuma mijin in ya gani kamata ya bi a hankali a sannu. Ka auro mace, ka kawo ta, ka raba ta da iyayenta, ka raba ta da ƴan uwanta, ta zama mallakinka. To duk abin da yake mallakinka gyara shi kake. Sai ka yi duba ga mai ya kawo mata, sai ka bi a ta'anni min Allah, yin abin a sannu sannu zama daga Allah, sai Allah ya baka nasara akai. Sai ka bi ka gani, idan ka gani sai ka yi ƙoƙarin saukar da gyara da abin da za a samu nasara a gare shi. In kaga kuma ta ci gaba da wannan, to wata ɗabi'a ce wacce ake nema a nema mata raba ta kamar ce daga gida ka zo da ita. Amma ka san matar gurin zance ba ta fushi, ka zo ka same ta na fushin, ba saurin ɗaukan zafi aka binciki abin da ya kawo. Ta yi wannan naka ya zo ya ɓata mata, ko wani abu ne bai ishe ta ba, ko wani makamantansu, ba za ta iya gaya maka ba. Kin gane ko?
Na'am.
Amma fusatar ya mace haka nan kawai dan tsabar shegantaka da gantsara da ƙoshi, ki dinga wanda yake zuwa yake nemo miki, biki siya wa kanki zaman lafiya ba. Kin taro wa kanki faɗan da ba za ki yi maganinsa ba. Domin akwai matan da su haka nan za ta ga za su ɗauki ɓacin rai wurin ɗa namiji, ko kuma wata ba don lalacewa ko uwarsa yawa abu.
Sai a shiga sai a shiga wani abu ta ɗare ma fuska.
Za ta ringa fushi.
Akwai wani abu da mutane ba sa fahimta. Muhallin uwa muhalli ne mai girma a ji. Muhallin matar mutum uwa ki sani cewa muhalli ne mai girma a ji. Kada haɗaka ta gida ta zo ku dinga ƙunsa wa yarinyar mutane da aka baƙin ciki da ɓacin rai har ta shiga cikin wani hali ta dinga samu ko da an mata ɗaurin mala na ɓaɓɓoyan yara ta wanda aka raba ta da shi ku tunzuro su. Mafi yawa shaiɗanu akwai aljanu suna tashi ta hanyar samun baƙin ciki da ɓacin rai. To sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Da yawa ana samun wani abu a zamantakewa aka shigo, idan aka tada wasu saboda ya zo nan da matarsa dole idan da shi abu ne bai taɓa gani ba, an kama shi an ce tasa ce, komai nasa ne gaba ɗaya an bashi saboda Allah ya shiga ɗaki, ga ƙanshin turare, ga gyara, ga girki, da can a ɗan shago aka bashi yake kwanciya, zan ce ga ni ƙaton gado kai kaɗai naka ne. Kuma a gadon nan abu da kake tsoro ko za ka ke zance shi a ƙofar gida kana tsoro kada wani ganka ko da tiji anguwa ya maka faɗa ko kuma wasu ka sai maka wani zargi. Yau aka ce an baka du sa ƙyaure da sakata cikin ɗaki ku kaɗai, ya zai bai so wannan abu ba. Zan ce fa na Allah, amma sai a ɗauki tsana a sa wa yaro tun da ya aure ya tare gindin to in bai tare gurin matarsa wajen wa zai tare? Jama'a a dinga kiyaye irin waɗannan abubuwan. Matuƙar ya fita haƙƙin iyaye to kar abin da dinga kawowa a tunzura mata ta dinga yawan fushi. Dan ana samun irin waɗannan abubuwa, a samu fushi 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 ne, wato a cewa fusata biyu ce, akwai wacce ake kunta mutum ko kuma wani ta zai zama na cire ta ɗabi'a ce. To in kina ta ɗabi'a nan ki gyara ƴata, in ba haka ba za a samu matsala babba a cikin zaman auren, sai a kasa fahimtar zama, kuma zama ya ƙi daɗi, kuma a kasa cewa ya za a yi a zo a gyara. Da zarar ya gano wacce take faranta masa ko da ba shigo gidan ba, to za ta ga shi kenan a gindin mata shine yawan yin waya, shine yawan chatting. Dan ni ina ƙalubalanta mace ta bar mijinta ya ƙware a wannan. Ai ba da rigima ake ba. In ka ƙware a chatting, ni kuma zan ƙware a yanda zan ɗauke hankalinka har ka kasa tunanin wannan. In shiga idan ka ne kuma shiga gurin Allah sai ya raba ka da shi. In shiga cikin idanuwanka da kunnenka da kanka, ni kuma shiga gurin Allah ya raba ka da shi. Ayan ce wa izzul mar'i fi sa'ar layal. Duk mutumin da ine ma cikin dare Allah zai biya masa. Kuma duk wanda zuƙa addu'a la hurmal ijab, duk wanda Allah ya arzuta shi da addu'a ba zai samu kasa cin nasara ba. Kin ga a nan mace za ta yi gusar wani mijinta wancan abubuwan da yake shiga, da haka ba ta kunci ko ya fushi ba ko ba rai a kanta.
Na'am.
Kin ga za ka samu nan nasara ta tabbatar mata, ta kuma samu wuce. Amma haka nan kawai dan isa da miƙa ko da dan wani abu ta zata biki samu ya kai miki ne ki so ba, ki ɗauki kuntata zuciyarki, ki ɗauki ɓata ranki, ki sa gaba ɗaya ki tsane ki fita daga ransa. Dan idan mace da miji ya fara rashin jin daɗin ta, in tana fushin nan bata gyara gida ba, tana fushi bata yi abinci mai daɗi ba, shi bata sauka fuskarsa ba, yau ya ilahi duk sanda yake miki da ba sai fita daga ransa. Da aka da kyau mata su fara kiyaye waɗannan abubuwa, kar ma a shiga gidan miji da fushi.
Na'am. To malama, za ki ga cewa wata idan mijin ya shigo ya ga tana fushi, idan ya mata magana sai ta ce ya rabu da ita, ita a haka take.
To ba ita ta faɗi wannan ba. Akwai aya ta Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ita cikin suratul Nisa aya ta 19. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi dangane da idan ka samu mace da wata ɗabi'a. Shine Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi mu'amala da mataye da auren ku, ma'ana bil ma'ruf, da abin sani na shari'a, gwargwadon abin da hankalinka ya tsallaka ga ce wani lokaci ta take fushi ko ta zaman duhu akwai illa, sai ka nema mata marabarta da wannan abin. An gane ko? To idan kuma abin nan wani abu gani kake ki, sai ta fa in karitumu hunna, in kun wani abu na ƙi a gurin matan da har ya kai kuna ƙi, to abin da ake so to ku yi haƙuri. Fa'asa an takarahu shi'an, mai ta yiwu abin da kuke ƙi, waje alallahu fihi khairan kasira. Allah ya sanya maka ta abin da kake nan wani alkhairi mai yawa. Ma'ana abin da na gani kana ƙi a kanta, to mai yiwa alheri zai zama maka. Ba ta yawan magana, to kakka damu, mai yiwa wannan abin zai zama maka alkhairi nan gaba. Zaka mace wannan yawan kawai na ta alkhairi ne. A'a, ba mai rawa kai bace so kwa mata, a'a ka yi haƙuri, koya mata irin rawa kana kake so ta yi a gaban ka. Kun fahimci da ke ko? Da ya akwai abin da maza su sun auro mace ba ta yi musu ba, a yi mai kyan nata, to wani mara kyau kau da kai, kai sai ka tada sanin matsayinka na ɗa namiji, ka gogar da ita, ka ƙwarar da ita akai.
Na'am.
Hatta mu zuwa wannan matsayi da mu samu ai renan mazajen mu ne, tarbiyyar da muka daɗe hannun mazajen mu, in an kasa ta uku ita ce bata faɗe maka a gurin iyayenmu ba. Ka shekara 13 a hannun iyayenka gaba ɗaya rayuwarka, An danƙa ka namiji ka shekara 43 zuwa cikin 44. To kin ga an kasa nawa kenan? In an kasa gaba ɗaya kusan ma fi kashi uku, ya fi kashi uku, ya fi kashi biyu abin da kai a wurin miji.
Na'am.
Da haka dole duk wata abu, duk wani abu da ga mace ta yi zama a lokacin za ce bayan tarbiyyar iyaye suke mata an samu gwarzon namiji. Da haka nake son in ga mazaje sun fi kowace irin halitta ta cikin mutane sanin mu'amalar auratayya. Domin idan namiji zai mu'amalar auratayya za a same shi mai haƙuri ne, mai kuma gyara gida cikin sauƙi ne, domin zafi ba gyara. Kin gani?
Na'am.
Haka ita kuma mace ta ɗauki wani ɗabi'a shigo ta gida, in ta gane aka ce ashe ta gurɓatar da gidanta. Domin idan ana samun fushi to za a samu lafazi mara kyau ya fita. Ita dai mace ba ta lafazin saki, amma za ta lafazin na ji a sake ta.
Na'am.
Ba ta da saki amma za ta iya jawowa ame a sake ta.
Na'am.
Da haka in ta samu wannan magana, samu miji cewa ya fuskanci wata irin wannan fusata, fushi, fushinta akan komai, wata za ta ga akan komai sai fushi.
Na'am.
Wallahi akwai mata da daga cikin aboki gidanka sai kaga canji a fuskarta. Aboki fa a'a ita zai tashi ya karo aure, kar ya mu'amala da kowa sai za ka mugu shi shi kadai.
Na'am.
Wannan ba ɗabi'a bace.
Na'am.
Aure in ya zo za a yi sai an yi shi. Ko mace tana so kwaso Allah ya kaddara sai haka. In duk namiji na kiyaye matan duniya, idan Allah ya zai aure ba fa zai yi shi ba.
Na'am.
Da haka a koda shi yana so mata su sanya wa kansu sanyi da nutsuwa, ta ɗaura kibiyar abinta akan yadda samu ta ga cewa ta ji hankalin mijinta ya samu ta dace da shi.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta muna tattaunawa ne tare da Malama Fatima ta Sanna Bilisi Baƙo MFR a cikin shirin Sirrin Ma'aurata, inda kuma muke tattaunawa akan mace mai saurin fushi. Za mu je mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, za ki ga cewa wata macen ba ta da irin halayyar saurin fushi, amma kuma wasu ƙawaye su suke zuwa suke sanya ta take yin saurin fushi, musamman ma idan suka ga mijinta yana wadata ta da wasu abubuwan, su kuma suna waje ba su yi auren ba, za su zo su ringa zuga ta, ta ringa yi wa mijinta abin da ba daidai ba don ya rabu da ita.
To subhanallah, akwai abin da ma wannan ke kan wani ƙawai ya kama wani abu da ya faru. Akwai yarinyar da ya kasance da mijinta suke zama na daɗi. Da haka wato yaran matan nan ku kiyaye sirrikanku. Ba duka ƙawa ce take ganin kina gidan miji kin samu kwanciyar hankali ba, har ma kin zane ba ki samu rabon da za ki samu abokin shawara ko mataimaki a rayuwarki.
Na'am.
In ba mumina ba ce za ta ji daɗi.
Kwanan ba ɗaya kai wani abu mara daɗi ga wata yarinya.
Na'am.
Tana zaman ta 'ya'yanta biyu, ita wani ƙawar ta bata yi auren ba. Tana namiji shigo da abubuwa da ɗaki kai mata ce ta ajiye. Ya ce ki bari zan maki bayani in na fita, wannan naki ne amma zan wannan.
Na'am.
Kusan azumin nan cikin sallah abubuwa da aka yi na sallah tana fita ta baje dukkan da ya kawo wanda zai kai iyayenta. Ashe abin ta kwafe shi. Ta je ta shirya mata makircin da ta kullo cewa kayan nan ma da aka yi mata iri aka yi da wata wace ce wasu suke karatu a guri ɗaya ta ta faɗa ta mai, amma da Allah sai ta sa ta rantsuwa ba ta faɗa ba. Sannan ta gaya mata wani abu, hankalin yarinya itashi itashi. To dai a taƙaice a ƙarshe ta kai ta gun da ta halakar da ita, domin ta kai ta gun da aka nemi cewar za a yi mata maganin da za ta samu mijin ba zai wace auren ba kuma ya tsaya akan wacce za a yi. A ƙarshe abin da ta karɓo da abin da aka yi na rashin kirki a wurin sauransu, yanzu dai an sake tana gidansu. An sake tana gidansu saboda mijin abu ɗaya duk abin da aka biya mishi wannan keɓantar ita ta ce bai taɓa zama da ita ba. Saboda an haɗa ta da wani da wanda suka je taimakon su an samu keɓanta, keɓanta kuma shi bai daba a cikinta. Saboda mutum ne mai kishi kuma ya ce bai taɓa jin mace ne so kamar ta ba. Amma ya haƙura, amma yanzu ana ƙoƙarin tabbatar masa cewa ba abin da ya faru. Ya yi dai saki. To yanzu ya bisa bincike abin ba mu ƙarasa abin da muke muna kan kes ɗin abin da sauransu, akwai rantsuwa ta bai mata wani abu da yake ba. To shi ko ya ce in dai mun tabbata mun cika mun faɗa haka ne zai mai da ita. To kin gani a yanzu mu kanmu ba za mu amince mu tabbata ba sai da kyakkyawan hujja za mu tsaya a ciki, domin idan muka ce cikin wannan hurumin akwai wannan badakalan, to akwai cutarwa, dole sai an yi test ɗinta kuma sai an nemi istibrai, sai kai duk abubuwa dai ga sanar da yawa da shari'a ta ajiye.
Na'am.
Kuma sannan gaskiyar magana babu kwanciyar hankali da nutsuwa shi da ita. Sai ko babu wancan ba shi da amana, tunda har za a ba ta zuba mashi a cikin abinci na juya da hankalinsa ya tsorata da ita gaba ɗaya. Kuma ko da an tabbatar da babu wata abu dawo sai ya ƙara aure. Kun ga mai gari wayan mata kenan. Da haka matan da suke ɗaukar ziga ƙawaye ku sani cewa cutuwar ku ce. Wasu sun ba zama neman auren suke zuwa, kuma a abokan ma akwai masu tunzura shi ɗin namiji zai saci wasu tunzura wa matar saboda me a gaban matar in ya zo, saboda ya mai da mai gidan soko zai rinka ƙoƙarin tunzura wani abu zai tunzuro matarsa ta yi mu zo mu tana jiran ka. Irin wannan kalmomin duk wanda zai cikin gida ka maka rikici cikin gida. Da haka ku san irin abokan ma da za ku shiga da su cikin gidanku, bare kar ma a samu tunzuri tsakaninku da matanku. Sirrinka da kai da matarka ya fi ƙarfin shiga kowa. Akwai sirrin mace da miji ko iyaye ba a sa su a ciki. Da fannin da wannan yake daga ita sai shi sai Allah. Kuma wallahi akwai matan da suke nagari ko rabuwa suka yi da mijin wani ba sanin sirrin da aka raba su. Mun gani an yi rabuwar auren da Allah ya raba din yarinya, an yi bata faɗi ce ta ba za ta fata ce ita bata faɗi matsalar ba, ta dai tarkon da cewa da wannan matsalar ta riƙa cewar ita kawai ba ta yi zama a cikin ba, amma ba wanda isan me ina ba ta da mijinta Allah ya kai su kowanne Allah ya haɗa shi da abokin aurensa. To ya ana so shi ake cewa amsukuna bil ma'ruf aw fariquna bil ma'ruf. Ku riƙe mata a shari'a ce ku rabu da su da shari'a, su kuma maza mata ku zauna da mazaje da gaskiya, ko in kun san abin da ba ku iya ba ne ku nema ta daidai abin da shari'a ta ajiye. Kuma duk irin wannan samu za a samu zama mai kyau. Kai ma me yake kama fushi tsakanin mace da mijin gaba ɗaya ne?
Na'am.
Tunzirin ma me yake kashi ne? Akwai abubuwa da yawa suke zama suke kawowa tsakanin miji da mace. Saboda me? Akwai na ɗaya ƙarancin haƙuri, akwai dogon buri, akwai rashin sa gaskiya, akwai rashin mai da al'amari zuwa ga Allah. Duk yana zuwa irin wannan. Kowanne na ɗauka sai mu program guda da shi akan wannan magana.
Na'am. To yanzu malama, idan mace da namiji suka yi aure wanda duk suna da irin wannan halayyar ta saurin fushi, to wane hanyoyi za su bi wajen ganin zaman su ya ɗore?
Wai wani aure na sai an masa walda. Allah sai an ma walda a tarwodi a sa a yi mata walda mai kyau.
Ya.
A samu managartan iyaye na farko wanda suka fi ƙarfin 'ya'yan cewar ko da wasa waɗanda bai ce saki ba sai yan sana mafi yawan daman yara masu hankali ba sa sakin matarsu sai sun je sun shawarci iyayensu duk abin da aka masa baki, ko fitattun malamansu ko dattijawansu ko abokan iyayensu.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ka'ida, ba a zartar da sakin aure kai tsaye. So da shine abghadullah inda Allah abghadullah, wato abghad wa shine abin da yake abghadul halal inda Allah at-talaq, shine abu wanda ke abin ki halak ce amma abin ki a gurin Allah ya ce irin saki Allah baya so.
Na'am.
Idan mace mai fushi shine fushi, to abin da ba shawara ɗaya ina roƙon su da alfarma, idan ɗaya taso ɗaya ƙasa shine kare. Amma matuƙar kogi taso ɗaya kogi taso za a haɗe.
A ƙarshe me zai yi? Zai a fashe tukwanen gaba ɗaya, sai a samu saki uku gaba ɗaya.
Na'am. Gaskiya.
Wanda ta hauka ta bin malamai na cewa shi bai sani ba, to hauka yake ko giya yake ka sha ka za ka haƙura.
Na'am.
Na'am. Ko me?
To malama, idan mace tana da saurin fushi, ta yaya mijinta zai bi da ita wajen ganin ta rabu da wannan halayya tata?
Alhamdulillah. Na farko dai ya fara sa Allah da haƙuri a ransa, ya fara sa Allah a ransa, sannan sai kuma ɗora haƙurin a kai. Domin idan Allah bai shiga ciki ba, to zai haƙuri zai shigo zai cutu. Sai ya fara haƙurtar da kansa na kuma sai ba ta haƙuri, shi ne sa Allah a ransa. Sai ya fuskance ta irin yadda zai sa mata kwanciyar hankalin tsuwa, ya ɗauka wannan wani bagire ne na fitar 'ya'yansa, kuma ya so ya raba ta da wannan aƙida mai zafi, iya so ya kwantar mata da hankali domin 'ya'yansa samu tarbiyya mai kyau, kuma ya ɗauka ce shi ne fa namiji, shi ne jure, shi Allah ya ba wannan nauyi akai. Kuma duk wanda ya riga ya fa haƙuri da wani, shi fi lada gurin Allah subhanahu wataala. Tunda ko mutane biyu suka haɗu suka yi rigima, aka haɗu, wanda ya fara yin sallama shi ne fi lada gurin Allah subhanahu wataala. To haka idan ya haƙurin, ya kwantar mata da hankalin, ya gaya mata abubuwa su sanya ta cikin sauƙi, insha Allah rabi da yawa mace mai sauƙi ce. Kama mace ya fi kama, wato kama mace in ka san kanta ya fi komai sauƙi a cikin rayuwa.
Na'am.
Ba wuya an deceiving ɗin mace, ma'ana a yaudare ta.
Na'am.
Shi yasa da yawa gwani abin tausayi mace da ake karanta wato mai saurin kamuwa ce. Tumbana an gina auren akan soyayya. Wallahi in mace tana son miji babu wanda ya sai raba ta tsakani, sai abu ɗaya shine wanda kuma son ma yake kawo, shine kishi. Wannan kishin shine so kullum mata su yi controlling a kansa, su gyara shi, shi yana zubar da kima.
Na'am.
Shi kishin an sa shi a gaba ramewa ake. Ko ta zo a ba ta maganin kiba, ba ta cika ƙirji, kullum sai kamar a ƙasa nake zuba. Ta tambayi dalili, wai ashe ƴan makota ce mijin so yake so kuma ta gyara kanta kafin auren, ta kasa sukuni. Ta faɗa ta ce to abu ɗaya ki fara yi, a fara yi miki rabuwa da kishin daga ranki. Kusa duk wanda ya san wannan, in zai yi wannan addu'a da mace tana yi, insha Allahu rabbi Allah yana gusan mata da kishi daga zuciyarta, tana samun sanyi da natsuwa a ciki.
Na'am.
To da aka fi kai wannan sai aka samu hanya, sannan ciki na fara ɗan cikowa. Abin da ba taɓa so shi ta wurin mijinta, da baya yaba ta, sai ga shi na yaba ta, tana burge shi. Sai aka zo aka amarya aka yi duro, sai uwar gida zama kuma yanzu ake zargin wai asiri sai ta kame mijin ba a wani ɗinsu. To dama abu ne ya gaji da shi, kullum kawai yake da ƙashi fi sabilillahi, ƙashi a wuya, ƙashi a ƙugu, ƙashi a can, ya ilahi saboda girman Allah kuma mugun kishi an sa kun ta yanzu mu sai kawan wacce aka tunkiya za ba cin gari ya ƙwace, ya tabbata daga ransa.
Gaskiya. Gaskiya.
Amma in ta haɗa hankalinta, ta haɗe shi da addu'a, tana saka wato sanyi a zuciyarta, ta sanya ta, sai ta komai ya wuce.
Na'am.
Wannan shine sauƙi da komai a cikin rayuwa.
Na'am. To malama, saboda yanayin lokaci, da yau ma da wace tsaraba aka zo wa masu kallo?
To akwai tsaraba. Wannan dai na farko za mu fara ɗaga.
Na'am.
Akwai wanda ake ce mashi ingantaccen wato na matsalolin bushewar ƴa mace, maganin matsalolin bushewar ƴa mace. Shi kuma yanda yake wannan magani iya da abubuwa da ake yi a kansa wanda yake kawa, wato wanda bushewar da ake cewa da sanyi yake kawo shi, ko kuma ƙarancin wato ruwan jikin ɗa namiji ko mace wanda yake zuwa kenan, shi wato saurin biyan buƙata da wuri, shi ma yana hanawa in aka sha wannan maganin. Shi wannan maganin iya da abubuwan da ya ƙunsa a ciki, yana gyara jiki, yana kuma sanya shi kansa ɗa namijin cikar jikinsa, ita ma mace na da mata abin da ta rasa. Yanda ake amfani da shi, ana shan sa da cokali ko da koko ko zuma ko wato a sa shayi baƙi, shi ce baƙin shayi, ko kuma wato wa'innan abu uku ne, shine ko kunu ko koko ko zuma ko baƙin shayi.
Na'am.
Shine ana sha sau biyu ne a rana, kuma cokali ƙarami ake cika gauraya kawai a sha shi.
Na'am.
To yana cicciko jiki sosai inda ba a zato a ga ƴa mace, yana gyara musu jiki sosai, kuma sukan ce yana ƙara musu haƙuƙunsu da shauransu.
Na'am.
Shi ne ake cewa ingantaccen maganin matsalolin bushewar mata.
Na'am.
Wannan shi ne. Sai kuma wannan suna ce mashi ahalan wasalan na ma'aurata kenan.
Na'am.
Shi wani ahalan wasalan ana aka wato ahalan wasalan, ma'ana shi ana haɗa shi da an haɗa maganin ne wato don samun ƙarin ni'imar ƴa mace da ingancin wato yanayin jikinta da aure. Ma'ana Musamman 'yan yara yaran mata su suka san irin yadda suke jin shi a cikin shansa. Haka yake ya gan shi fari ne ƙal gashi.
Na'am.
To ana shan shi, wasu haka ma suke ɗan hambuɗa, wasu kuma wato suna sa shi da madara. Yana dai gaggawar kawo mace abin ta rasa a jikinta.
Na'am.
Yana da kyau sosai da sosai. Wasu suna shan shi har sau biyu a rana, masu kuma sau ɗaya ma suke shan sa.
Na'am.
Sai kuma na wannan jan zaki na maza, shi kuma mai wani hoton zaki. Shi kuma wannan da ake yi yake amfaninsa yana wato yana inganta kaman wato ɗa namiji, kamar misali sanyin da yake mara, yana maganin ƙanƙancewa al'aurar ɗa namiji tare da wato ƙara mashi kuzarin jikin shi da ƙara mashi sha'awarsa. Kamar mutum ya ji gaba ɗaya ba shi da samun sha'awa, to amma shi sau ɗaya ake kuma da daddare wajen yamma ake shan sa. Ana amfani da shi ne, ana cin sa ne a cikin kowane irin abinci ko nama ana sa shi a ciki.
Na'am.
Ana ɗaukar shi ko ba a so a ci shi da safe sai dai da yamma haka ake so amfani da shi. Ina fata an gane.
Na'am.
Sai wannan kuma na sanyi, shi kuma na sanyin jiki da yake bibiya suna ce masa emergency, ma'ana yaji ne na musamman da aka ware shi don masu riƙewar gwiwa, riƙewar baya, wuya da shauransu da duk gasu irin ƙaurin da sanyi ke sanyawa.
Na'am.
Yanda yake shi kuma amfaninsa yana magani ne a wajen sanyi, sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki, sanyi mai sa yawan ciwon mara, sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, sanyi mai sa yawan fita fitsari, sanyin ƙashi, sanyi mai sa zafin fitsari, kai fitsari ka dinga jin zafinsa yana fita, da kuma sanyi mai sa wato irin fitar ruwa daga ake fita daga cikin gaban namiji ko mace.
Na'am.
Shi kuma ana cin sa ne a tuwo ko da farfesu ko a cikin nama ko abinci ko a shayi. To wani bawan Allah zai ce to ai ni hajiya nakan daɗe ban ci nama ba, nace je ka ci da tuwo. To sai wani lokacin sa, to sai kusan wannan suna ce kirarin sa ne da yawa su wajen to wajen cewa mai gida ya manta waya, ma'ana mace tana amfani da wannan ba zai waya a gaban ta ne kiraye kiraye ba, za ta ɗauke masa hankali, zai kasance cewa da ya san waye ajiye a gida.
Na'am.
Shi na ɗan tsada kaɗan gaskiya. To gashi nan dai yana taimakawa matan aure wajen kawar da damuwarsu ta mai gida tare da gyara jikin uwar gida. To har amarya ma yana canja yanayin auratayya ta dawo sabuwar mace.
Na'am. Na'am.
Yana tace jini kuma yana gyara jikin ƴa mace yayi kyau. Wannan ya ƙunshi abubuwa a cikinsa da yawa. Za a gan shi haka yake mai kauri, kun gan shi haka yake mai kauri mai daɗin sha. Shi ma aka ɗan yi amfani da shi sosai, sai dai shi babban magani ne. To sai na biyunsa muna da lokacin ne mu ƙarashe shi. To shi kuma haɗin shi kuma ake ce mashi haɗin cuku ake ce mashi.
Ya ƙara.
Shi kuma ingantaccen haɗi ne na mata da aka yi shi, yana ƙara ni'imar tare da dawo da abin da aka rasa na kamar jikin ƴa mace ni'imarta. Yana sa nishaɗi ga ma'aurata tare da kawar da cututtukan sanyi. Shi ma haka. Abin da sa duk maganin muke a na sanyi mafi yawa mun fuskanta sanyi na yawan damun mutane, saboda gaskiya bambancin ƙasar mu ba mu yawan cin tafarnuwa da yawa. Ba mu cika cin ta ba. Za ga tafarnuwa ake zuba da wannan ake sa da yawan su wasu irin ƙasashen da suke yawan amfani da tafarnuwa da wannan ba san ma me sanyin nan ba.
Tabbas.
Za ka kamar ka je su Nijar su wanda ba san shi ba. Mu mun fi ɗan sa albasa ƙwaya ɗaya a markaɗe a niƙo ta a zo a yi wannan. To amma yawan cin albasa a haɗa su wannan irin kayayyakin ƙanshi kamar musamman abin da yake cikin wannan yana dawo ko mace mai jego ce ta haihu tana amfani da wannan yajin nan za ta ga jikin ta ya dawo ƙulƙul har ruwan mamanta ƙaruwa yake yi.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma shine wato tsimin ban mamaki wanda yaran mata sun san da shi. To gashi nan shi kuma yana maganin bushewar ƴa mace ne, yana ƙara ni'ima, yana kuma sa ni'imar ita kanta in babu ita ga marasa, wato ga marasa shi ɗin wanda ba su da shi. Shi ma da yanayin shansa ɗaya ake ɗauka, ana ɗauka babban cokali na sha ko sau biyu da sauransu, kamar zuma ake aka dafe su. Shi ma haka yake mai kauri, 'ya'yan itatuwa ne ake haɗa su ake amfani da su da shi ake ba ake shayarwa su. To sai ɓangaren basir, masu fama da kowane irin basir ne, basir ne mai tsiro, basir ne wanda yake hana fitar bayan gida, a'a na jiki ne, mai riƙe ƙafafu ne, mai sanya dindimi ne, mai kuma fitowa bakin mahaifa, duk ana haɗin su ya ƙunshi har da su daji. To wannan shine muke ce mishi wato maganin basir na gari wanda kowa ya san shi a gidana suke amfani da shi.
Na'am.
Iya da daɗi kuma ko a irin shi ake haɗa ma na yayin da ake ba yara ɗan kaɗan da ake sa musu abinci da sauransu.
Na'am.
To yana gyara shi yaro an yaye shi karayar gora baya samun matsala a ciki.
Na'am.
Sai na sanyin sabara. Wannan shi kuma sanyin sabara shi ma yana maganin tasowar irin warin da yake zuwa daga cikin mutum. Kaga mutum ya yi brush ya mai amma yana magana ana jin warinsa. Yana maganin ƙurajen sassan jikin mutum da yake fitowa. Yana maganin matsalar wato gaban ƴa mace, duk wata matsala za ta same ta a cikinta, to insha Allahu tana amfani da wannan maganin za ta ga yadda yake. Shi ana shan sa ne ba madara, a da shayi ba madara, safe da yamma, ko a sha shi da zuma, ana ɗibansa da ƙaramin cokali safe da yamma, amma wanda bai samu ba ko da nono zai iya shan sa. Dan wasu ba sa shan zuma kuma ba za su iya shan baƙin shayi ba, suna cewa ulcer. Haka nan bakin ma yana irin yawan jin ana zuba shi a kwanta ko ciwon haƙori, za ta yi gaba ɗaya yana wanke baki ko ya cire wannan dukkanin dattin da kuma cutukan da suke damun haƙori. In ma da tsutsa haƙori kashe ta yake a ciki. To yana dai kusa dai ƙunshe da wasu magungunan, muna taƙaita faɗa yawan maganin ne saboda a fahimci abin da dai aka faɗa a ciki. Da fatan Allah ya datar da mu gaba ɗaya.
Na'am. Amin ya Allah. To ga masu son magungunan malama, ga maza za su iya kiran namba 07035853711. Sai kuma mata zalla za su iya kiran 08032469215, sai kuma 07066501830. Wannan mata ne zalla za su kira waɗannan lambobin guda biyu. Malama, sai a sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya sake sada mu da shi faɗin dai bibiyan mu da ake ana ƙaruwa, kuma muna fatan addu'a gaba ɗayan mu da mu da gurin da muke shirya mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A madadin shugaban.